Saƙo da kuma shawara zuwa ga babban attajiri na Afirka wanda ake kira Alhaji Aliko Dangote da kuma ainihin godiya. Alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk mutumin da ya kashe mutum guda, to kamar ya kashe al'umma ne. Duk mutumin da ya raya mutum guda, kamar ya raya al'umma ne. An fahimta ko? To saboda hakan nan akwai ƙadiyya da ta taso wanda kun san mun sha magana a baya lokacin da waɗansu suke ta ƙoƙarin kada a ba Alhaji Aliko Dangote tiket da zai rinƙa shigo da tace man fetur a nan Najeriya. Lallai mun fito mun ba da shawara, mun yi maganganu akan lallai ya kamata a bashi, domin in an bashi za a samu sauƙi na raɗaɗin talauci da tsadan kayayyaki a Najeriya. To alhamdulillahi, a cikin ikon Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, Allah ya ƙaddara cewa an bashi wannan tiket kuma har ya fara tace man fetur. To alhamdulillah, godiyar da muke so mu miƙa ga shi Alhaji Aliyu, ya muna karatu kuna surutu. Godiyar da muke so mu miƙa zuwa ga Alhaji Aliko Dangote shine a haƙiƙanin gaskiya muna gode maka sosai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yashkurin nasa la yashkurin laha, wanda bai gode wa mutane ba ai ba zai gode ma Allah ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, mu'mine za su ga aikin ku. To Aliko Dangote, mun ga aikin ka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma annabi yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane mai amfanin mutane. To mun ga amfanin ka a arewa, kuma na fata Allah ya yawaita mana irin ka arewa. Ƴan uwa, wallahi al'azimu ba dan Aliko Dangote ba, wallahi tsadar rayuwar da za mu shiga a arewa, wallahi Allah kaɗai ya sani. Tun lokacin da aka ce an ba Aliko Dangote, Alhaji Aliko Dangote dama ya fara tace man fetur, ya fara shigo da nashi, tun daga lokacin ba a ƙara ƙara wa man fetur kuɗi ba. Yanzu haka man fetur sauƙi yake yi, yanzu haka man fetur sauka yake yi. To ina waɗanda suke cewa ba mu da dattijai a arewa? Wallahi muna da dattijai a arewa, ga irin su Alhaji Aliko Dangote wanda yanzu kullum man fetur sauka yake yi. Yanzu in ka zo a nan garin Kaduna akwai inda man fetur bai kai ₦1,000 ba. To wannan godiya ne na musamman muke so mu yi zuwa ga Alhaji Aliko Dangote, samar da wannan matatan man fetur da kai da kuma supply ɗin man fetur da kake yi a faɗin Najeriya har wajen Najeriya. Wallahi mun ga sauƙi, ya kawo mana sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara arziki, Allah kuma ya saka maka da alkhairi, muna godiya. Sako na biyu kuma muna so mu isar dan Allah, dan alfarman manzon Allah, ku isar da saƙon nan ya isa zuwa ga shi Alhaji Aliko Dangote. Sako na biyu shine Alhaji Aliko Dangote, yadda Allah ya baka dama kana supply ɗin man fetur, man fetur ɗinka yana shiga ko ina, a yawaita mana gidajen mai a arewa. Yau idan ko ina muka wuce muka ga an rubuta gidan man Dangote kamar yadda motocinka suke Dangote Dangote, to wallahi za a samu sauƙin man fetur. A yawaita mana gidajen mai. Mun san cewa insha Allahu rabbi idan ka yawaita mana gidajen mai a arewa, man nan zai ƙara sauka, man nan zai ƙara sauka. Wallahi tallahi duk da ainihin ana ganin akwai zalunci na shugabanni, akwai kaza, in muka samu shugabanninmu mu suka tsaya tsayin daka tun da Allah ya mana arziki a arewa, wallahi za mu samu sauƙi. Sannan shawara ta biyu da muke isarwa zuwa ga shi Alhaji Aliko Dangote, a zancen abin da ya shafi ɓangaren abinci da Allah abincin nan naka da kake yi shi ma a ƙara yawaita shi, a ƙara faɗaɗawa. Kuma muna so ya zamanta cewa lallai ilalla ɓangaren taliyanka, ɓangaren shinkafanka, ɓangaren makaroninka, a matsayinka na wanda Allah ya maka arziki, ba abin da zaka nema a duniya yanzu wallahi sai dai ka nema lahira. Ko muna maka fatan tunda kai musulmi ne Allah ya saka cika da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya baka duniya kuma kake taimako a lahiran ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Bangaren abin da ya shafi shinkafa naka a sauƙaƙa, ɓangaren abin da ya shafi taliya naka a sauƙaƙa, ɓangaren abin da ya shafi makaroni a sauƙaƙa. In ka sauƙaƙa waɗannan abubuwa yadda Allah ya baka ƙarfin arziki, wala duk wanda suke ƙoƙarin su ga sun kai abu yayi tsada a duniya, wallahi za su sauƙaƙa. Sannan ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren siminti ma, wanda mun san babu wani siminti mai kyan naka a Afirka gabaki ɗaya, ba mai a Najeriya ba, shi ma a sauƙaƙa. In an sauƙaƙa wannan insha Allahu rabbi za a samu sauƙin ainihin rayuwa a ainihin a Afirka, a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka muna maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya ƙara ƙarfin arziki, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa a gama da duniya lafiya. Hakikanin gaskiya mun ga amfanin ka, wallahi duk wanda ya ce bai amfanu da arzikin Dangote ba, wallahi bai gode ma Allah ba.
Domin wallahi al'azim, tun da Dangote zai fara supply ɗin man fetur a Najeriya, wallahi al'azim, wallahi al'azim, man fetur bai ƙara tashi ba. Ku tsaya ku lura da kyau, kuma wallahi man fetur sauka yake yi. To muna so Alhaji Aliko Dangote ya zama yadda ko ina aka wuce motocin ka ne, to muna so ko ina ya zama akwai gidajen mai naka ne, wanda na san in haka ya yawaita arewacin Najeriya, wallahi za a samu sauƙin ainihin tsadan man fetur. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu madaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna gode masa da dukkan godiya, muna neman sari daga sharrukan kawunanmu, daga munanan ayyukanmu. Man yahdillahu fala mudilla lah, wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ja'ala al-iddata al-ashhuri 12 shahran fi kitabihi. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya, wanda ya sanya kididdigan watanni sun zama 12 a cikin littafinsa mai sarki. Yau makhalaqas samawati wal arda, tunda ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai, ya sanya watanni sun zama 12. A cikin wannan 12, minha arba'atul hurum, a ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atul hurum. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akhbarana anna zamana istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, wa anna sanata 12 shahran minha arba'atul hurum, ahaduha Rajab Mudar. Sallallahu wa sallama wa barak alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Ibadallah, amma ba'd, min hikimatillahi ta'ala, yana daga cikin hikimar Ubangiji madaukakin sarki, an faddala ayyaman ala ayyami, yakan fifita kwanaki akan kwanaki. Cikin hikimar Ubangiji, a cikin kwanaki bakwai ɗin nan akwai kwanakin da tafi girma, wanda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min afdali ayyamikum yawmul jumu'ati. Ku sani cewa mafificin ranakunku ita ce ranar Juma'a. Fihi hulika Adam. Saboda ne dan ka san girmansa, a cikin a ranar Juma'a ne aka halicci Annabi Adam. Wa fihi kaza wa fihi kaza. Kaga da Allah ya faɗi, da manzo Allah ya faɗi girman ranar Juma'a, bai yi shiru ba. Dan tun da ranar mai girma ne sai ya ce fa aksiru alayya salata, ku yawaita min salati a cikinsa. To saboda haka in an gaya maka wannan rana mai girma, ba kawai a sa mata ido bace a kallonta. In aka ce maka wannan watan mai girma ce, a ba kawai a kalle ta ba ne ko kuma a barta a shiri ta, a'a, tana da girma. To saboda haka a nemi alfarmanta. In aka ce wannan garin tana da girma, to in Allah ya sa ka je wannan garin, to ka ni'imtu da ibada. Wannan shine hikiman da za a ce maka ai rana kaza tana da girma ko wata kaza tana girma. Yanzu ka duba da Allah da kansa ne ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda, sai ya ce maka minha arba'atun hurum. A cikin wayannan guda 12 fa akwai guda huɗu masu alfarma. Da Allah kawai shikenan sundan ne Allah ba hikima, Allah ya faɗe shi ya ce Allah ya ce ne suna da girma kawai don mu kalle su ne, kawai don mu yi wasa? A'a, don mu bauta ma. Ka ji ba fa abin da ya ce a gaban fa, ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Saboda girmanta kada ku saba mun a ciki, kada ku yi laifi, kada ku yi zalunci, kada ku yi caca, kada ku yi zina. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku. To tunda Allah ya ce kar mu zalunci kawunan mu, me ya kamata mu yi? To ya kamata mu bauta masa ne. Shine ko da ba a faɗa ba, to an ninka zancen a cikinsa. Tana da alfarma, kada mu saba masa. Me ya kamata mu yi? To mu bauta masa. Wannan shine hikima. Shi yasa Yanzu muka faɗa, Allah ya fifita ranaku akan ranaku. Yau wannan ranar Juma'a da muke ciki ita ce sayyidul ayyam, ita ce shugaban kwanaki, ba kwana da ya kai wannan, in ji Muhammadu Rasulullah. Sai manzo Allah bai bar mu suddan ba, dan wasu ba za su gane ba, hankalinsu irin na dabbobi ne. Yace to tunda na gaya muku alfarmanta, to ku yawaita mun salati a ciki. Wa ashhuran ala ashhurin, Allah ya fifita wasu watanni akan wasu watanni. Wa azmanan alal azmani, Allah ya fifita wasu zamani akan wasu zamani. Manzo Allah ya ce wa khairu quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Mafificin zamani shine zamanin da ni Annabi Muhammadu Allah ya turo ni a cikin sa, sai mabiyinta, sai mabiyinta. Waje ala ba'd al-ashhuri bawabatan limawasimil khairati, Allah ya sanya wasu watanni kofofi ne na aikin alkhairi. Shi yasa Allah ya ce minha arba'atul hurum wa ta'ati, kuma ayi wa Allah biyayya, wa tariqan ilaiha, kuma hanya ce da zai sadaka da Allah. Shi yasa ya ce minha arba'atul hurum. Wa man iktanama fursata, duk mutumin da ya ni'imci farsa dama da Allah ya baka, ka ni'imce shi. Yanzu misali yau Juma'a ne, sai manzo Allah ya ce ku yawaita mun salati, sai ka zauna kai yawan salati, 1000 ne, 5,000 ne, 10,000 ne, kaga ka ni'imci wannan dama da Allah ya baka. Dan in juma'an ta wuce, wannan dai ta wuce ka, sai dai wani ne gobe in ya sake dawo maka. In bai dawo maka ba shikenan ta tafi, daman ta kubce. Wata ba sunnata, kuma ya bi sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a fulaha, hakika wannan mutum ya rabauta. Wa man gala, wanda ya yi guluwi, ya wuce gona da iri, ya je abubuwan da bai kamata ba a cikinsa, au jafa, ko kuma ya yi wa wannan watan jafa'i, ko wanda ya yi wa wannan daman jafa'i, ya ce hadalla karyan banza, ba wani azumi da ake yi wa watan tsofaffi, a kaza kaza bidi'a ce kaza kaza, ya yi maka jafa'i, ya zo ya sa maka kasala, baka bauta wa Allah a cikin wannan watan ba, damar ta kubce maka, to ya yi asara, dalla ya bata, wata na kaba, ya shiga wahala, ya yi asara. Liza, saboda haka ne, fa inna ummatal wasatan ummata Muhammadin, sai muka zama al'umma saka-saka, mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hiya khairul umam, ita ce mafificin al'umma. Kaga al'umma ma Allah ya fifita shi. Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kaga sashin mu ma Allah ya fifita mu al'umman Annabi Muhammadu, mun fi duk al'ummu da suka gabace mu. Wa askaha, mu ne mafi sarkakanta, bima faddala Allahu wa habaha, wanda Allah ne ya fifita mu ya ba mu wannan daman, wanda annabawa suna kwaɗayin ina ma a ce suna ɗaya daga cikin al'umman Annabi Muhammadu. Kai Allah ya maka bonanza saboda irin wayannan ranaku da dararruka. Yanzu a cikin fa dararruka akwai dare ƙwaya ɗaya da Allah ya mana bonanzanta, khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000. Dare ne fa guda ɗaya, awanni ne. To yanzu wannan daman sai Allah ya baka, sai ka kwanta ka yi bacci. Akwai dabban da ya kai ka? Bal humu kal an'am bal humu adal. Ana maganar Lailatul Qadri, ka kwanta kai bacci. Shi yasa manzo Allah ya ce ku neme ta ma a goman gaba ɗaya. Wannan ba rage mana aiki manzo Allah ya yi fa. Manzo Allah ya neme ta a goma na farko bai samu ba, ya neme ta a goma na biyu bai same ta ba, a goma na ƙarshe ne ya ce ku neme ta a goma na ƙarshe, a goma na ƙarshen a wuturi. Wani kuma sai ranar wuturi ma zai tashi yayi wai saboda kasala. In ka yi wannan ibadan, Allah zai baka ibadan bautan shekara 84 da 'yan watanni. Dala ko a shekara bai kai mu nemi wannan watan ba. A watan gaba ɗaya bai nemi mu nemi wannan watan ba, wannan kwana ɗaya. To shi mu siyasa Allah ya sanya mu mafificin al'umma a fahiyar wasu bainal umam, mu ne muke sakiya tsakanin al'ummu. Yanzu mu ne ƙarshen al'umma, mu ne farkon al'umman da za a yi wa hisabi, mu ne farkon al'umman da za mu shiga aljanna, mu ne al'umman da za mu je mu karbo annabawa a hannun al'ummansu. Wannan duk Allah ya ba mu wannan daraja.
Wan nuru fi zulam, kamar haske ne a cikin duhun mu muke.
Kai kuma
Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, ja'ala Allahu azza wa jalla iddata shuhuri indahu yawma khalqi samawati wal arda 12 shahran. Allah ya sanya kididdigar watanni 12 tun da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai. 12 shahran, guda 12 ne. Min ha arba'atul hurum, a cikinsa akwai guda huɗu masu alhurma, salasin salasin mutawaliyat, guda uku a jere suke. Shine Zulqida wa Zulhijja wa shaharillahi Muharram. Zulqida da Zulhijja da Almuharram a jere suke, kuma shi ma watannin aikin hajji ne. Wa shaharul munfarid, sai kuma wani wata ya kaɗaita a can gefe. Ala wa huwa shaharukum haza shaharur Rajab. Shine wannan watan naku wanda muke magana a cikinta, ita ce watan Rajab. Watan Rajab tana daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu da Allah ya faɗa, to ɗaya tana ɗaya daga cikinta. Min rahmatullahi bi ibadihi, saboda rahamar Ubangiji ga bayinsa, an bayyana lakum ashhurul hurum, sai Allah ya bayyana mana watanni a cikin hudun masu alfarma, da in Allah yana so sai ya yi shuru ya rabu, ban ma santa ba. Kamar yanzu a cikin mu ne a ce akwai wani wali, sai ka taka shi ma ko ka zage shi ka wuce saboda rashin sani. To amma Allah bai bar mu cikin duhu ba, sai ya fito ya gaya mana akwai guda huɗu masu alfarma. Da ya ce akwai guda huɗu ma, sai manzon Allah ya bayyana mana su, wane da wane da wane da wane, su huɗu ne. Kaga an yi maka dalla dalla dan me? Idan ranan ya zo, idan watan ya zo, ka ni'imtu da wannan lokacin. Waja'alaha muqaddimatan liqa'ati wal ibadat, ya sanya shi ne saboda a gabatar da biyayya da ibada ga Ubangiji a cikin wannan watanni. Wa min al-hikmi fi tahrimi hadhihi al-ashhur, yana daga cikin hikimar sanya wayannan watanni sun zama masu alfarma, anna Rajab yasbiqu Sha'ban wa Ramadan. Shi watan Rajab ta rigayi watan Sha'ban da Ramadan. Yanzu daga wannan watan sai Sha'ban sai Ramadan, yanzu ita ce farko, ta rigaye su. Wata kunu fursatun, ya kasance wata dama ce linna'yi bi nafsihi, saboda ka nesanta kanka anil ma'asi, da sabawa Ubangiji. Saboda Allah ne ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin su, kada ku yi zalunci, kada ku saba masa a cikin wannan watanni. Kai hatta yaki sai da aka haramta shi a cikin wannan watanni, ba a yin yaki, sai dai in kafirai ne suka afka muku don ku kare kanku. Isti'dadan li tilkal ayyami allati farada Allahu fiha siyam, dan tanadi ga wannan kwanaki masu zuwa wanda Allah ya faralta mana yin azumin sa. Tun da ma'ana yanzu da aka zo Rajab, aka zo aka ajiye shi kusa da Ramadan, a tun yanzu ne ake fara tanadi, tanadi ne kafin Ramadan din ta shigo. Kama annal hajja yakunu fi muntasabil ashhuril hurum salasatin, kamar yadda aka je aka sanya aikin hajji a tsakanin watanni guda uku. Kaga Zulqida tana nan kafin Zulhijja, sai aka sa kuma Almuharram a gaban Zulhijja, kaga aka sa ta a tsakiya.
Assalamu alaikum. Lafiya lau Malam Najib, ya gida? Wallahi alhamdulillah.
Saboda me? Idan ka zo yin aikin hajji ka samu wajen wata ɗaya kana gyara abubuwanka, kana tuba, kana ta hatta kafin watan ya shigo a je a saukar da faralin da Ubangiji ya wajabta mana.
Eh, wane? Wallahi ba mu samu da ita ba. Ɗazu na yi ƙoƙari na kira Abdullahi amma bai ɗaga ba. To na yi ƙoƙarin dai ƙara kira shi ma Malam Sani ya kira shi dai, amma shi ya samu da yake wanda ta da ita a hannunta tana da ɗan matsala.
Dama aka baka. Watakunu nafsu atqawa munfarigatan bi ta'ati.
Eh, amma dai insha Allah lafiya lau gaskiya.
Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab ya ce rahimahullahu ta'ala, shaharu Rajab miftahul ashhuril khairi.
Eh. Ok, kai ne ka turo, na ga 15,000 ina ta jiran ji waye ne waye ne, na ji shiru dai har yanzu dai.
Ita Rajab ita ce mabudin alkhairai na watanni, ita ce mabudin alkhairai na watanni. Shasa a watan nan akwai hasa'is dewa. Wa qala Qatadatu fi qawlihi ta'ala, Qatada ya ce cikin faɗin Ubangiji, fala tazlimu fihinna anfusakum fa inna zulma fi ashhuril hurumi a'azamu khati'atan wa wizran. Ku sani cewa zalunci, sabawa Allah a cikin watanni masu alfarma, to zunubinsa ya girmama, laifin ya kai ya kawo.
Assalamu alaikum. Wallahi na gani. To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kamar mutum ne ya je ya yi zunubi, ya je ya saba wa Allah a ɗakin Allah a aikin hajji, kamar yadda muka faɗa satin da ta gabata.
A naka daban, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Eh, na gode sosai, Allah ya sa mu dace, na gode sosai.
Mina zulmi fi ma siwaha, akan ka je ka yi Laifi a watanni wanda ba masu alfarma, to ita tafi sauƙi akan ka saba wa Allah a cikin wannan watanni. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma sha'a, saboda shi Allah yana girmama abin da ya ga dama cikin al'amarinsa. Wannan zabinsa ne, shi yasa ya ce zamani manzon Allah ya fi kowane zamani, ya ce juma'a ta fi sauran kowane kwanaki, wannan watanni huɗu sun fi kowane watanni saboda haka ya ga dama. Ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, laqad kana li shahri Rajab inda salaf makanatan.
Da Allah kana cikin gida ne? Da Allah ne mana kusa.
Watan nan da muke ciki na Rajab tana da bugire a wajen salafus salih, ba irin mutane yanzu da suke keta alfarmansa ba, su ce maka yin azumi a cikinsa bidi'a ne, waye kaza kaza kaza.
Wa alaikum salam, kina ji na?
A magabata wannan watan tana da alfarma fi ijtinabil ma'asi, wajen gujewa saba wa Allah, wal izdiyad min ta'ati, wajen kara danse wajen bautawa Ubangiji.
Nace wani abu na kwana bakwai kwana bakwai kwana 10. To ban samu na maki magana ba.
Yana da bugire a wajen magabatanmu.
Kin ga dare yayi, ki min haƙuri dan Allah ki aiko da kuɗi saboda gobe ne.
Istidadan li shahri siyam, saboda tanadi kafin watan azumin Ramadan ya kama.
Yauwa, sannan kina ji
Wa ka anna sanata shajaratu, kamar misali ka sa shakaran ya zama itace.
ki ce ma Kabiru 15,000 farko ne, sannan 15,000 ɗin ya bar shi sauran. Ba damuwa.
Tuzhiru awraqaha fi shahri Rajab, tana fito da ganyenta da furanta.
Saboda kin san in nace masa bai da zai iya cewa kaza kaza kaza, kin gane?
In ma'ana in ka da shekaru itace, to a Rajab ne itacen take fito da ganyenta da furenta. Wa tusmiru fi Sha'ban, sai ta yi ‘ya'ya a watan Sha'ban, watan gobe kenan. Wa yaktibu nasu simaraha fi shahri Ramadan, sai su cire ‘ya'yan mutane, su cire ‘ya'yan mutane itacen su sha su more a watan Ramadana. Kamar haka ne, in ka ɗauki shekaran a matsayin itace, to a wannan watan ne lambonta da furenta take fita don ta yi ‘ya'ya. Amma ba za ta yi ‘ya'ya wannan watan ba sai a watan Sha'ban sai ta yi ‘ya'ya. Ba za ta nuna ba sai a watan Ramadan, saboda mutane su cire su sha. Misali magabata kaji. Bal addahu ba'du salaf, bari dai sashin magabata sun irga shi bidayatal istidadi li shahr Ramadan, shine mafaran tanadi zuwa ga watan Ramadan. Tun daga yanzu ka fara tanadi, ka gyara, ka nemi gafara, ma'ana ka yawaita istighfari a cikin wannan watan, ka yawaita istighfari. Kar ka yadda wannan watan ya fita baka yi istighfari da yawa ba. Tun yanzu ka fara wanke daudanka ya fita tas kafin watan gobe, kafin Ramadan ya shigo. In Ramadan ya shigo ya same ka kana tas. Qala Abu Bakr Al-Warraqi Al-Balkhi, Rajab shaharu zari'i. Watan Rajab wata ce ta shuka. Kasan in kai shuka ba watan ne kake girbe ta ba. To a watan nan ake shuka. In kana da target na noma a wajen Ubangiji na aikata alkhairai, to a wannan watan ka fara shuka. Wa Sha'ban shahru saqi zar'i. Watan gobe na Sha'ban watan shayarwa ne. Ka dinga yi mata bayi, ka dinga yi mata bayi, ka zuba mata taki. Wa Ramadan shaharul hisadi zar'i. Ramadan in ya shigo to lokacin girbi ne. Lokacin girbi. A tara, a tara. Hasi ne, wake ne, ka kawo gida ka kwanta shekaran nan ka yi wa free. Wannan shi ne hikima. Amma malam, kai baka san komai ba, kana nan kawai. Yanzu wani tun daga Ramadan ya wuce bai yi azumi ba har Ramadan. To yanzu ka dan gwada ka gani, saboda me? Watakila ko kana da ulcer ko wani abu baka sani ba, saboda Tinubu ya zo ya sa maka yunwa. Gaba ɗaya mutane sun fita da, to yanzu ka ɗan yi sabis, ka ɗan gwada biyu uku ka gani. Shin wannan yunwa da ka sha na kwanakin nan, na shekarun nan, ko ulcer ya sa maka ko bai sa maka ba? Kaga yanzu ka gane, ka yi sabis, ka tabbatar da lafiyarka, wanda ka yi shiri, ka yi dabara zuwa ga wata mai zuwa. Wa kana ba'dhum Rajab shahru yudha'ibu Allahu fihi alhasanat. Rajab wata ne da Allah yake ninninka lada a cikinta. Wa Shaban shahrun takfuru bihi sayi'at. Ita Shaban wata ce da Allah yake gafarta wa bayinsa. Wa Ramadan shahrun tuntazuru fihi alkaramat. Ramadan wata ne da ake sauraron ɗaukaka a wajen Allah.
Na abin da ka girba ka samu. Aifal muminuna, ya ku muminai, jadirun biman sawwada sahifatahu bizunubi wal khataya wal ma'asi wal balaya. Yana da kyau kai dan adam ka hankalta wanda ya bakkanta littafin rubutunsa da zunubai da kurakurai da sabawa Allah da bala'o'i. Littafin na rubutu ya baki kenan saboda yawan zunubi. To ya kamata ka ankalta an yubayyidaha bi tawbati wa ta'ati, kame da shi farasol a wannan wata, tuba da nafila da istighfari da salatin annabi da karatun alkur'ani, ka yawaita su yadda a shekaran nan ka da shi ya zama baki kirin. Kar ka yadda wannan watan ya fita. A qaibu min zambi kamar la zamba lahu, mai tuba daga zunubi kamar wanda bai aikata laifi ne. Saboda haka wa yunqiha, ya sarkaka ta bil qurbati, da wajen bauta, wa salihati, da ayyuka kyawawa. Wa ya man dayya umrahu fil batalati, ya wanda ya kuntata rayuwarsa cikin laifuffuka da zunubai da sakaci, igitanin fursatan, to ka ni'imtu da wannan dama da Allah ya baka na wata mai alfarma. Allah fa bai zabi wani watan da yake so ya gana da masoyinsa ba sai a wannan watan. Allah bai zabi wani wata ba su hadu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai a wannan wata ta Rajab. Allah ya ce a ɗauko masa bawansa, masoyinsa Muhammadu Rasulullahi, yau su yi mitin ido da ido, gaba da gaba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan tafiya ta kasaita, wannan tafiya ta bajinta, a wannan watan aka yi ta. A wannan watan aka sauko mana da hamsu salawat. A wannan watan muka samu sallar juma'a. Saboda haka kasan daga nan kawai in muka saya, kasan wannan watan tana da alfarma, ko Allah bai ce akwai alfarma ba. Ma'ananta, ko da Allah bai ce maka ka bi iyayenka ba, kai ka san iyayenka abin bi ne. Wani abu ba sai an gaya maka ba. Saboda haka bayyin sakifataka sauda a fin Rajab, ka haskaka takaddunka da suka yi bakikirin fin Rajab, a cikin watan Rajab, bisalihil amal, da kyawawan ayyuka, almunji min lahab, wanda zai kiyaye ka daga wutan lahab. Shahrul haram, wata ce mai alfarma, ata min ashhuril hurum, wanda ya zo a cikin watanni masu alfarma. Iza da Allah da'i, idan mai roko ya roki Allah, lam yahib, ba za kunyata ka ba, ba za a kore ka ba. Duk abin da ka roka a cikin wannan watan Allah zai baka shi, saboda wata ce mai alfarma. Tuba, farin ciki ya tabbata li abdin zaka fihi lahu amalan, wanda ya sarkaka aikinsa a cikin wannan wata, fa kaffa fihi anil fahshahi war raibi, ya kamu, ya bar saba wa Allah, ya bar alfahasha, ya bar zage-zage, ya bar cin mutunci, ya bar saba wa Ubangiji, ya bar zalunci warraibi da kokonto da zunubai, to Allah zai yafe masa. A fadir kai gaggawa Abdullahi, ya kai bawan Allah, ila salihati, zuwa ga kyawawan ayyuka, washtana bil ma'asi, ka guji saba wa Allah, wal muharramat, da abin da Allah ya haramta.
Kai, kai, gani, eh, wannan Batula, tattara mu koma ɗakin su mu ke
Wata zakkar qaulullahi ta'ala, ka tuna faɗin Allah da ya fada a cikin wannan wata, fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin wannan wata ta Rajab, kada ku saba masa. Saboda haka tunda Allah ya ce kar ka saba masa, to me ya kamata kai? A bauta masa. Satin da ya gabata mun kawo hadisai na ingancin azumin tsofaffi a cikin wannan watan, ma'ana azumin da ake cewa azumin tsofaffi, wata uku a jere da ake duk mun kawo hadisai. An karbo daga Usman bin Hakim qala sa'altu Sa'id bin Jubair an sawmi Rajab qala fanalu yawma izin fi Rajab. Na tambayi Sa'id bin Jubair Yaya azumin Rajab yake? Wa nahnu yawma izin fi Rajab. Lokacin da na tambaye shi kuma muna watan Rajab kamar yau. Qala Sa'id ibn Jubair sami'tu Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqul kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftiru wa yuftiru hatta naqulu la yasumu, rawahu al-arba'a. Manzon Allah ya kasance yana azumi, yana azumi, yana azumi a watan Rajab, hatta muna cewa Annabi Muhammadu bai ya sha a cikin watan Rajab. Malaman hadisi cikin malamai guda shida gaggagawa da duniya take ji, Buhari, Muslim, Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawud da Ibn Majah, a cikin shidan nan guda huɗu sun ruwaici wannan hadisi. Tala ko zaɓe ake yi, a cikin shida huɗu suka jefa maka kuri'a. Da Allah baka ci zaɓen nan ba. Shi yasa wallahi duk abin da iyayenmu suke yi da dalili, ba kara zube ba ne. Idan kuma ka shiga na watan gobe Sha'ban, Nana Aisha ta ce ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istaqbala siyama shahri illa Ramadan wa ma ra'aituhu aksara minhu fi Sha'ban, kana yasumuhu illa qalilan bal kana yasumu kullahu, rawahu al-arba'a. Gonga be gonga. Nana Aisha ta ce ni ban taba ganin manzon Allah yayi azumin wata ɗaya cikakke ba in ba Ramadan ba. Wa ma ra'aituhu aksara minhu, ban ga watan da kuma annabi yake yawaita azumi a cikin sa kamar watan Sha'aban ba. Kana yasumu, kuma zalla ya kasance yana azumtansa dan kaɗan yake bari. Daga gashe ta kai bal kana yasumuhu kullum, bari ma dai manzo Allah yana azumtan watan Sha'aban gaba ɗayanta. Malaman hadisi sitil guda huɗu suka rawaici wannan hadisin cikin shida. Hadisi Ummu Salma ita ce ta fito direct to the point, ta ce ma ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahraini mutatabi'aini illa Sha'ban war Ramadana. Ban taba gani ba, injina na Ummu Salma, manzo Allah ya azumci wata biyu a jere ba in ba Sha'ban da Ramadan ba. Allah yanzu duk ba a samu hadisai ba na Rajab. Ibnu Abbas ya tabbatar manzon Allah yana azumta hatta muna cewa bayya sha, wani zamani yana ci hatta muna cewa bayya azumi. Shaban, Ummu Salma ta ce ban taba gani manzo Allah yana azumin wata biyu a jere ba in ba Shaban da Ramadan ba. To malam, kai in ba ka yi, kar ka zama manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba da zalika, kar ka zama haka mana. In kai ba za ka yi ba, ka je ka cika tumbunka, ka bar bayin Allah su bauta wa Allah. A kullu bi da aka maka Allah, kai haƙuri mana da Allah. Kullum ka dame mu da kullu bi da wa kai kuma kullum kullum kana kikkiro sababbin abuwa, new model, kana sa su a cikin addini. Yanzu new model da yanzu muke ciki, wanda su masu kalmar nan suka kawo mana yanzu, in ka je APGA, in kana da aure ka kai APGA a daura maka, sai ka karɓi certificate an rubuta maka, ka ba da 5,000 ko 10,000, sannan a baka certificate din. Da Allah jama'a, haka annabi ya yi, haka sahabbai suka yi, haka tabi'ina suka yi, haka tabi wannan ba a gaban mu aka buɗe afgan shekarun ba kaɗan ne ba. Amma yanzu gashi abin da suka kirkiro kwanan nan, ana ta musabaka, ana ta musabaka. Musabaka annan Allah bai san je a yi ba, annabi bai san da shi ba, ba a fara musabaka ba sai a cikin karnin da muke cikin nan. Fa saboda ka tunda kai ma kana ɗanawa, kana ɗan bidi'an nan, to ka bar mana sauran su ma su yi. Inda kai din wani gangaren gaune ba ka aikata bidiya, in ka zarge ni sai in ji haushi. Kai gungurungun mai gaba ɗaya kungiyan da ka kira kanka Izalatul Bidi'an nan, annabi bai san da shi ba, Allah bai san da shi ba, sahabbai tabi shekarar 1400 ba san da ita ba a duniya. Na ga wanda ya yi nakudan da ya haife ta, ni na gan shi kafin yau ya rasu. A gaba na aka yi nakudan da aka haifi Izala. To tun da kai ma kana yi, na yi ɗarika, ka yi Izala, na yi maulidi, ka yi gasan Alkur'ani, na yi addu'a bayan sallan magariba ko isha'i, kai kuma ka ce a zo a tara maka kuɗi za ka yi gina makaranta ko masallaci. Dukka ba irin ba gona ɗaya ba ne. Saboda ka yan uwa, wallahi azimu, duniyan da muka cikinta yanzu kasuwa ce.
Idan baka saya ka yi wa bauta wa Ubangiji ba, ka tafi da shiririta, billahi la ilaha illa huwa, in ka je lahira zaka gane kuskurarka. Yau zamanin da in ka fito baka koma ba sai ka ci naman mutum biyu, uku, 10. Ka je lahira ba yawan istighfari, ba yawan salati, ba yawan hailala, ba yawan nafila, ba yawan azumi. Kuma a lahira yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbi salim. Manzo Allah ya ce kun san al-muflis? Ce Rasulullahi, wanda ba shi da talaka mere shine al-muflis. Manzo Allah ya ce ba shi ba ne al-muflis, wanda shine zai zo lahira ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, ya zo da hajji, ya zo da tilin aiki, amma wala ana haza, ya zagi wannan, wa daraba haza, ya daki wannan, wa zalama haza, ya zalunci wannan. Sai a dinga ɗaukar hasananka ana biyan bashi, saboda a ranar ba kuɗi, biliyoyi da kasata, sallanka ne za a ɗauka a biya. Malam, wani shugaban kasa in ka ɗauka suke mutum ɗaya da ya mutu a lahira, billahi zalla ba zai iya ya biya ba. Wani gwamnan kuɗin da ya ɗauka ya zalunci al'umman kasansa, billahi la ilaha illa huwa, bai wuce mutane 50 ko 100 ba ya kiliyari, saura sai da ya je gama a cikin jahannamu, saboda zaluncin yan yawa. Shi kuma yana gani kamar ya ci. Duk wani abin da kake rufawa Allah a wajen tarwal yake. To saboda haka ka je ba yawan sallah, ka je ba yawan azumi, ka yi kaza, ka yi kaza, aba malam. Saboda haka lokaci ya gudu. Kala Hasanul Basari, Hasanul Basari ya ce adraktu aqwaman qalu ala sa'atihim ashfaqu minkum ala dananirikum wa darahimukum. Na riski wasu mutane wanda suna tausayin lokutansu fiye da yadda kuke tausayin dukiyarku. Ma'ana suna kiyaye lokuta kamar yadda kuke kiyaye dukiyarsu. Saboda me? Larabawa suka ce alwaktu kasaifi, lokaci kamar takobi yake, in lam taqtahu fa innahu yaqta'uka. In kai baka sare shi da wuri ba, to shi in ya zo fa sare ka zai ya wuce. Ba za a ce a saurara maka ba, honorable yana zuwa, who are you, honorable? Lokaci bai san honorable ba, bai san excellency ba, bai san gwamna ba, in ya zo wucewa zai. Yanzu in baka nan muka yi sallar juma'a nan, ta wuce ka har abada, ta wuce ka kenan. Ba zai ce bari in jira honorable ya zo ba. Ibadallah, man kasurat himmatuhu, wanda himmansa ta takaita fi ashril hurum, a cikin wannan watan mai alfarma, an izdiyadi min amali salih, akan yayi ta aikin alkhairi mai yawa, himmansa ya takaita, ba azumi, ba nafila, ba isgasa, ba salati. To ga nasiha ta guda ɗaya: fal yarham nafsahu, yaji tausayin kansa, bil kaffi anil ma'asi. To tunda baka yi aikin alkhairi ba, kar ka je ka saba wa Allah. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Tunda kana da kasala, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi nafila ba, ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi istighfari ba a wannan wata mai alfarma, to ka bi umarnin Allah da Allah ya ce kar ka saba masa a cikin wannan wata, dan ka rage wa kanka wahala. Wa rahimallahu abdan, Allah ya ji tausayin bawan da azzama ma azzamahu Allah, ya girmama abin da Allah ya girmama. Allah ne ya ce wata Rajab mai girma, kai kuma ka zo ka girmama shi, to Allah ya girmama ka. Wanda ya kaskantar da abin da Allah ya girmama, Allah ya kaskantar da shi. Fa inna zalika min taqwal qulub, yana daga cikin tsoron Ubangiji wannan. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu sa'an da yake cikinsa, Allah ya ba mu ladan da yake cikinsa, Allah ya ba mu falalan da yake cikinsa. Bayan Allah, mu tashi mu bauta wa Allah. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa
Ina challenges ga wannan, ku harba wa dubba.